Allah bai taɓa halittar kyakkyawan mutum kamar manzo Allah ba. Ido bai taɓa ganin abu mai kyau kamar sa ba. Dan na Ummu Ma'badu aka ji abin da ta ce. Marra ahu badihatan habahu wa marra wa man khaladahu ma'rifatan ahabbahu. Shi kadai yake da wannan duniya. Idan mutum bai san zai gamu da manzo Allah ba, shi ya taho ta nan, shi kuma mutum ya bullo ta kwanan nan, yana yo kwana ya ga annabi, sai dai ka ga allon kafaɗar sai yana bugawa saboda firgita, farjini. Idan kuma ka gan shi da sanin cewa Allah, idan kuma ka gan shi da sanin cewa za ka gan shi, to sai ka ji duk duniyan nan ba abin da kake so ka gani sai shi. Ko da shi sa idan ana gabansa ba sa jin komai a duniya mala. Kaga ranar da za a hakan gwalolo, manzo Allah sai da ya kwana uku a wurin, kuma ba abinci ba ruwa. Wani sahabi ya ce duk wanda kaga baya nan munafiki ne, amma ba wanda ya tafi gida. Sai da na Jabirul Ansari ya zo ya ce, ya Rasulallah, na ga halin da kake ciki, kuma Allah Allah to yace na ga halin da kake ciki, na sa matata za mu dafa maka abin.